A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har kullum sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, mai gabatar da shirye-shirye kamar yadda kuka sani. To yau dai ba shiri ba ne, wato wata damuwa ce wadda idan kun lura ina cikin gidana yanzu. Na dawo daga ofis a gajiye, sai ga wata baiwar Allah an kawo ta daga nesa. Ba su san ofis ba ne ko ya aka yi, wanda ya mata jagoran ne, Allahu alamu. Wato abin matuƙa ya tada mu hankali kuma ya bani tausayi. Na ɗan yi iya abin da zan iya yi, abin da Allah ya hore min, suka koma gida. Abin da ke tafe da wa'annan bayan Allah shine yarinya ce an sa ranar aurenta wajen so uku, amma rashin gado, wannan gado da za a kwanta, kai katifa ma sun nema, ko da katifa ne su samu a haɗa yarinyar nan da ita, abu ya gagara. Kuma sannan yarinyar marainiya ce. So gaskiya abin ya tada min hankali matuƙa kuma abin ya dame ni. Sai na ga ba mu da wata hanya, ba mu da wani sarari illa wani abu da muke yi. In dan Allah muke yi, to sai mu taimaka domin Allah. Idan Allah subhanahu wata'ala ya sa an ji wannan bidiyon nawa, ga mai so ya taimaki wannan baiwar Allah. Dan na gaya mata duk abin da muka samu gaskiya ba za mu bata kuɗi ba. Za mu je mu siyi abin da muka ga ya dace. In Allah ya ba mu kuɗin gado da kujeru da katifa, za mu siyi mata, mu danƙa mata. Idan kuma kuɗin gado ne kawai muka samu, la ba'as. Idan kuma kuɗin katifa ne muka samu, ba za mu bata kuɗi ba, kaya za mu je mu siya. To ga wanda suka ji wannan, daga mai neman ya tallafa ya agaza domin girman Allah, to ga dai account number mu nan, sannan kuma ga adireshin mu nan, ga lambar waya nan. Allah subhanahu wata'ala ya kawo yadda za a yi. Wasu suna neman mazaje, 'yan mata da maza. To ita kuma gashi ta samu wajen sau uku ana sa rana ana ɗagawa, ana sa rana ana ɗagawa. Allah subhanahu wata'ala ya ba da ikon taimaka mata. Allah Ubangiji ya kawo yadda za a yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.